Shi yasa an ka tsine ma masu sai kaya don su karanta, don farashi ya tashi, don farashi ya tashi. Ba mai sayan abinci ga kakatai ba lokacin da shi kai ne manomi son ya kai a sayi don ya noma sama ga buƙatar ita ci, ba shi ake nufi ba. Kawai ka ga Allah ya lwanta abu a kasuwa, kawai sai ka bi duk ka sayi. Duk ina an ka taba sai a ce ai na wani ne, in ka bashi bayani wannan fa shi ba duk an sayi. Ƙarshe sai abun ya zo ma mutane cewa kaya fa sun ƙare. Sai ka tabbatar da cewa babu inda aka samu ne kuma ga buƙata, sai ka fito da shi kana sayarwa yadda haka so da farashi mai tsada, saboda mutane ba su da mazauɗa in bancin su sayi gari ka. Wannan shine ihtikarin da aka hana, haramun ne, saboda ka sa hannunka cikin aikin Allah. Allah ɗaya ka ɗaga farashi ya ƙasa da shi, shine al-musa'ir. Kamar da musalla ya bayyana ma musulmi a Madina da suka nemi ya sanya musu price control, ya ce Allah shine al-musa'ir, shi ka ɗaga farashi, shi ka saukar da shi daidai yadda ya yi lawanta a wajen bayarwa ko kuma ya karanta a wajen bayarwa. Amma nan mutum bai da hannu ciki, zuwa ya sau, bayan ya sauka hanyar sai an ka ce farashi ya ɗaga. Nan a wajen canji duka gaskiya ne, a wajen komi gaskiya ne, saboda mi kasuwanci da zai ci gaba, ba ana nufin ya sai shi kenan an ƙare ba, sai wa zai shi ma ya sau. To kistomin wannan maɗin da ya sau da sauƙi ya sauta, to idan sai da ita da haka tsammani kuɗinta ba su dawa da irinta. To kaga wannan hikima ce ta shari'a, a kalli farashi ranar da za a sai da abu, ba ranar da aka sau shi ba. Kuma duk fidira haka take. Ko mu kan mu dai saboda matsalar abincin ce shi na sa kawai muka ganin haka. Amma duk wanda zai zo ya saba ga ka'ida wajen mashin ɗinka da gidanka da hilinka da gonarka, ka san ba kuma har ciniki da shi ba, don ba ta masa buwa. Ce ka san wani gonar ga lokacin tun ana sai da hili naira 50 50 ka sai shi, ya za ka zo ka ce mana yanzu miliyan kaza? Eh? Wa ma taɓa tunanin haka nan? Kawai magana aka yi yanzu nawa 50 by 50 yake, ko 100 by 50 ko kaza a wuri kaza, magana kawai da aka yi kenan. In ba da wani mai aribat. Saka inda an matsala shine mutum ya kabra ma abu sama ga farashin kasuwa. To da zarar abin da ya azama ya kai kashi 1 bisa 3 bisa ga ribar da aka ci, to wannan al-ghabn fahish ne, ka samu ko a dawo ma da abin da ya haura ko a baka kuɗin ka. To saka mutane su bar kallon nawa an ka sayo abu, su kalli ya yake a wannan yinin, ba kuma yadda shi yaka sayawa ba, ya yake a wannan yinin, don ba abin lamarin bisa ga kwaɗayin mutum da dogon guri ne da zalunci ne ba. Farashin kasuwa fiɗira ce, mutane ne ka yadda da cewa in an ka sai musu akan haka ba a cuce su ba, za su ji haka cikin zuciyarsu. Ai.
So.